Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon nan mai albarka. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku hanyoyin samun kuɗi, to yau ma gashi mun kawo maka wata sabuwar hanya da zaka samu kuɗi a cikin wannan platform ɗin kamar haka. Idan har kana buƙatar kallon wannan bidiyo, ka biyo mu daga farin bidiyon nan zuwa ƙarshen shi. Mun gode. Ɗan uwa, in baka danna mana subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Don hakan shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To kamar dai yadda kake gani yanzu, ni zan je in ɗauko link ɗina da zan yi rijista ta shi a WhatsApp. Ga dai link ɗina kamar yadda kake gani, zan taɓa shi yanzu kamar haka. To kamar yadda kake gani yanzu na taɓa link ɗina, zai kawo ni cikin platform ɗin kamar haka. Ga shi nan ya kawo mu inda za mu yi rijista kamar haka. Nan gurin za ka saka full name naka inda ka nuna maka kamar haka. Ga shi nan mu mun saka, ko ka saka email naka ko kuma sunan channel ɗinka dai da kake so kamar haka. Sai guri na gaba da kake kallo nan, za ka saka cikakken sunanka kamar haka. Ga shi nan za mu saka. Ga shi nan mun gama sawa kamar haka. Sai guri na gaba nan za ka saka passport ɗinka. Nan za ka maimaita passport ɗin. Ga shi nan mun saka kamar haka. Amfanin maimaita passport ɗin, za ka saka ne don in ka sa na farin idan ba daidai ba ne ma, idan ka sa na biyun zai nuna maka cewa ba daidai ba ne. To idan ka yi daidai duka zai nuna maka daidai. Sai ka taɓa nan gurin, sai ka zaɓi ƙasarka. Kamar yadda kake gani ya fara da alphabet ne, gashi nan yanzu an shiga BB, gashi nan mun shiga CC dai, gashi nan kamar yadda kake kallo. To an zo M za mu tsaya, sai N kenan. Da ke mu a Najeriya muke, sai mu zaɓa inda muke. Gashi nan dai kamar yadda kake gani, ga Najeriya, ga sauran dai ƙasashen da ka fara da N. Gashi nan mu dai mun ɗau Najeriya kamar haka. To gashi nan nan gurin da kake gani, idan ba su nuna maka full name naka ba ko email ɗinka ko kuma sunan channel ɗinka dai, abun da ka sa daga fari, to sai ka saka. Sai nan gurin da kake kallo, bari in nuna maka shi da kyau kamar haka. Nan wato nan gurin sai ka ɗan taɓa kansa, zai nuna maka alaman good haka a ɗan ciki dai ya taɓu. To don in baka taɓa shi ba zai na baka matsala a gurin rijista kamar yadda kake gani. Sai ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa rijista nan kamar yadda kake gani. Za mu taɓa a halin yanzu. Gashi nan mun taɓa, mun manta ba mu saka email da namu da wannan ba. Gashi nan dai, bari mu zo mu gyara. To bari mu je mu gyara kamar yadda kake gani. Yanzu nan gurin za mu saka wannan ɗinmu, sunanmu da password ɗinmu, da sama kuma za ka saka ko email ɗinka ko sunan channel ɗinka da kake so ka yi da shi. To gashi dai kamar yadda kake kallo, in ka gama sai ka zo ka taɓa register kamar yadda muka nuna maka. Ka taɓa register kamar haka, gashi nan ya nuna maka register successful, sai ka taɓa OK kamar yadda muka nuna maka. Sai ka zo ka nan gurin, sai ka saka email ɗinka ko kuma dai abun da ka sa daga fari, ko email ko sunan channel ɗinka a nan gun da muka nuna ma sama. Gashi mun sa nan kuma ka sa passport ɗinka da ka sa ɗazu, sai ka taɓa nan inda muka kewaye maka kamar haka. Gashi nan zai nuna maka ne, ka taɓa OK. To gashi nan dai ya shigo da kai cikin platform ɗin kamar haka. Nan gurin ba zai wuce ba har sai an saka kuɗi ₦2,000. Idan har za ka saka, wato ka sayi wannan kenan coins ɗin kamar haka, sai ka taɓa nan gun inda muka kewaye maka, sai ka taɓa subscribe mene inda dai ka ga mun kewaye maka ɗin nan kamar haka.
Zai kawo ka wani guri kamar nan, sai ka taɓa wannan guri kamar haka. Gashi nan zai kawo ka nan gun. To sai ka gashi nan nan dai da kake gani, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, to zai kawo ka gurin wanda za ka saye shi wannan ɗin coins ɗin kamar haka. Ga su nan dai da dama, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Gashi nan akwai Bahaushe. Idan kana jin Turanci, sai za ka iya taɓa wanda Turanci yake yi ya je ya sayar maka. In kuma ba Hausa ka iya, gashi nan dai ga wannan Umar waye Mikon nan, ga Muhammad waye waye. Idan za ka iya taɓa dai duk wanda kake so ya sayar maka idan har baka jin yaren da yake yi, shi kenan. Yanzu mu dai za mu taɓa wannan Ibrahim Baban Nana kamar haka, shi muke so kenan ya je ya sayar mana. To gashi nan dai yanzu idan ka taɓa, za mu je mu taɓa kansa kenan, shi muke so ya sayar mana coins ɗin. Saboda shi muke ga za mu iya magana da shi, saboda shi Bahaushe ne, shi ma za mu iya jin abin da yake faɗa, Hausa yake yi ba wai Turanci ko wani wannan ba. Idan kuma har kana jin Turanci ko wani yare, ka zaɓi wanda yake jin wannan yare. To gashi mun taɓa kanshi ya nuno mana nan za mu mai magana ta WhatsApp. Gashi nan sai ka tura masa wannan abun da kake gani kamar haka. To gashi nan dai kamar yadda kake gani mun tura masa. To daga ya gani ma ya san ana so a siyi shi coins ɗin, ko in ce hannun jari kamar yadda kake gani. Idan mun tura masa, gashi nan dai mun tura masa, yanzu zai dawo mana da su code ɗin da zai ba mu code a matsayin kenan mun saya, sai mu je mu ɗauke su. To yanzu bari mu je mu ɗauko code ɗin da ya turo mana kamar haka. Gashi nan wannan code ɗin shine ya turo mana, to shine kamar a misali coins ɗin kenan in ka saya. To yanzu sai mu zo mu taɓa home, za mu koma mu je mu saka kamar haka. Gashi nan zai kawo ka nan gurin kamar haka. To za mu taɓa dai home kai a taƙaice, zai mai da mu gurin kamar haka. Idan ya dawo da mu nan gurin kamar haka, za mu taɓa inda za mu je mu saka wannan code ɗin da ya ba mu kenan. Sai mu je mu saka shi a wannan gun kenan. In baka sa wannan code ɗin ba, bai nuna cewa ka saya ba. Gashi nan dama mun yi copying code ɗinmu a wannan WhatsApp, za mu zo mu ajiye shi. Idan baka in wannan code ɗin, sai ka taɓa yanka yanka ukun nan, zai kawo ka nan gun kamar haka. Za ka taɓa, an nuna maka nan, za ka iya taɓa nan ko nan, amma za ka taɓa a wannan guri da muka nuna maka na ƙasa kamar haka. Shi ake so ka taɓa. To ka taɓa, sai ka zo ka matse kan nan gu da kake gani. Dama mun riga mun yi copying code ɗin, gashi nan mun saka shi kamar haka. Sai ka taɓa nan gurin, gashi nan yana nuna maka valid and mene, to yana dai nufin shine mai kyan ɗin gaba ɗaya. Sai ka taɓa OK. Sau ɗaya ake yin amfani da shi wannan code ɗin. Idan hakan yake nuna kenan cewa shi idan wani ya yi amfani da shi kenan sai ka ƙara saya. Don shi ne shi kaɗai, kowa da nashi wanda za a ba shi. Idan ka je saya, ni an ban wannan, kai ba wannan za a baka ba, gashi. To ka taɓa OK, yanzu sai ka taɓa wannan gu da muka taɓa kamar haka. To gashi dai kana gani kamar yadda kake gani yanzu nan gurin, gashi nan ya nuna maka nan, sai ka taɓa OK. To gashi nan dai kamar yadda kake gani a halin yanzu mun saya, ya dawo da mu nan. Za ka taɓa wannan gu da muka nuna maka da arrow kamar haka. Gashi nan kamar yadda kake gani nan, inda aka kewa maka shine in ka gayyaci mutum da link ɗinka yayi rijista, za a baka kowane mutum ɗaya naira dubu, wannan ₦1,000. Nan da kake gani kuma kai da ka yi rijista ne, wanda ya yi rijista za a bashi 1,000, kai za a baka 1,000. To gashi nan an baka 1,000n ka a nan, shi ma an bashi nashi. To yanzu za mu nuna maka inda za ka je ka yi copying kai naka link ɗin da za ka iya gayyatan wani da shi a baka kai ma ₦1,000 duk wanda ka gayyata kenan. Gashi nan ka taɓa, gashi nan ya yi copy link ɗinka. To Kamar yadda kake gani dai wannan yanzu tunda ka yi copy link ɗinka, shikenan, za ka iya zuwa ka gayyaci kuma duk wanda kake so. Yanzu za ka taɓa wancan yanka yanka uku da muka nuna maka, sai ka zo ka taɓa nan guri da muka nuna maka. Idan ka taɓa, zai kawo ka yanda za a yi ka samu kuɗi kenan a cikin abun. Sai ka zo ka taɓa wannan guri da aka nuna maka. Za ka iya zuwa in ka nuna musu status, kullum za su na baka ₦300 ne don kana musu status ta WhatsApp ɗinka ko Facebook ko Instagram ko wani wannan. To amma dai ta WhatsApp ya fi sauƙi, shi ya sa mu ta WhatsApp za mu yi. Gashi nan an nuna maka duk inda za ka yi a cikin wannan, ko WhatsApp ko wani wannan. Mu ta WhatsApp za mu yi saboda ya fi sauƙi kawai muke gani. Bari mu zaɓi wannan WhatsApp namu, mun taɓa shi. Kamar dai yadda kake gani yanzu yana zagayawa. Idan ya shiga, duk in ka je ka yi musu status, za su ƙara maka ₦300, za su baka ₦300 akan wannan kuɗi da suka baka na ladan rijista da kuka raba da wanda ka yi rijista ta link ɗinka. To gashi nan yanzu za mu fita mu je mu nuna muku cewa an ƙara mana ₦300 kenan akan wannan kuɗin. To gashi nan kamar yadda kake gani, ɗazu ₦1,000 ne dai muka nuna muku. To gashi yanzu ka yi musu status, gashi nan ya ƙara maka 300. Nan inda kake gani, ba za a ƙara maka kuɗi ba sai ka gayyaci wani ya je ya yi rijista ta link ɗinka, ya yi deposit, za su baka ₦1,000. To idan ka yi wa mutane uku za ka yi withdraw, don minimum withdraw shine 3,000. Wannan gurin kuma inda aka ƙara ma ₦300, shi minimum withdraw ɗin shi shine 4,000. 3,000 ba zai withdraw ba, 4,000 ne zai withdraw. Kana musu status, suna musu status, yana ƙaruwa kenan. A kullum za su na ƙara ma ₦300. Sai shi kuma minimum withdraw ɗin shi shine 4,000. Shi kuma wannan wanda za ka gayyaci mutum, idan ka gayyaci mutum uku kawai za su baka ₦3,000nka. Ka je ka yi withdraw ɗinka, ba wani pending ko wani wannan. Kawai daga in dai kuɗin ka ya kai 3,000 kawai za ka yi withdraw, ba ka da wani matsala a halin yanzu. In dai kawai kuɗinka ya kai hakan, za ka je ka yi withdraw. Mun gode, mun gode, sai Allah ya ƙara haɗa mu da ku a bidiyo na gaba.